Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rundunar tsaro ta rundunar sojoji ta faɗi halin da Bello Turji ke ciki bayan kashe mai gidansa Halilu Sububu. Amma jama'a, don Allah kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar tsaro ta faɗi halin da Bello Turji ke ciki bayan kisan mai gidansa Halilu Sububu, kana ta sha alwashi. Yayin da aka hallaka ɗan ta'adda Halilu Sububu, rundunar tsaro ta sha alwashin kawo ƙarshen sauran 'yan bindiga. Hafsan sojojin Najeriya na tsaro, wato Janar Christopher Musa, ya ce za su kawo ƙarshen cikakken ɗan ta'adda wato Bello Turji nan ba da jimawa ba. Janar Musa ya kuma gargaɗi al'umma da ke taimakon 'yan bindiga a ɓangarori da dama da su yi hankali da hakan. Janar Christopher Musa ya ce suna ƙoƙarin ganin sun samu nasara a kan ɗan ta'adda duba da halin da ake ciki a halin yanzu. Hafsan tsaron ya faɗi hakan ne a cikin wani bidiyo yayin hira da Arise TV da shafin Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter. Janar Musa ya ce yana da tabbacin kawo ƙarshen duka riƙaƙƙun 'yan bindiga da ke addabar al'umma. Ya roƙi 'yan Najeriya wurin ba su haɗin kai, inda ya ce akwai masu taimaka musu da abubuwa da dama. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa musamman a yankin arewacin Najeriya, kuma ku danna mana alamar liking. Muna godiya.